Rundunar 'yan sanda ne na jihar Adamawa tare da sauran jami'an tsaro muna nan muna ɗaukan matakai na tabbatar da mun daƙile a wannan barna da matasa suka yunkuro suka yi. Na sakamakon haka yanzu na tabbatar maka da cewa mutum 108 sun riga sun shiga hannun jami'an tsaro inda ake gudanar da bincike. Sannan sace-sacen da suka yi muka samu daman kwaso turaktoci guda biyu, wasu motoci da kuma keke napep da kuma sauran kayayyakin noma da wasu abubuwa wanda aka kakkama duka, hatta kwanukan gidaje duka mun ka samu muka kwato a hannun wa'annan da suke hannunmu. Kuma har ila yau muna nan muna gudanar da bincike mu tabbatar da duk wanda aka same shi da laifi wanda ya saba ma doka, to za a fuskanci hukuma domin a yi hukuncin da doka ya tanada.
Akwai bayanai da ke cewa matasan sun je sun balla ofishin makarantar da Ali Mustapha College da kuma Sharif Foundation da ke hanyar Kofore da kuma ofishin Ofa Benue River Basin, inda suke ɗaukan kayayyakin ofisoshin maimakon da suke ɗaukan abinci a da, sun koma ɗaukan kamar su firiji da sauransu a ofisoshin gwamnati. Ko kuna sane da wannan?
Eh, wannan ma rundunar mu sun samu labarin akwai wannan al'amari, domin a lokacin da muka baza jami'an tsaro domin mu fatattake su a lokacin da suka yunkuro za su shigo shi Ali Mustapha, sai kuma wasu suka zagaya suka koma can Upper Benue. Amma duk da haka dai mun riga mun baza jami'an tsaro domin su bi su. Abin da ya kamata mutane su sani, muna da haƙƙi na kare rayuka da dukiyoyi, sannan kuma idan har mutum ya je ya aikata ka, har ila yau muna da haƙƙi kuma mu bibiya mu gudanar da bincike, sannan kuma mu kama duk wanda yake da laifi ko kuma da hannu a ɗiban dukiyar mutane. Amma yana da kyau mutane su sani wayannan a matasa ƴaƴanmu ne, matayenmu ne, kuma ƴan uwanmu ne, makwabtanmu ne. A duk lokacin da mutane za su je su ɓarnata dukiyar mutane su kawo cikin gida, to yana da kyau iyaye su sani su ɗauki matakai na hana ƴaƴansu daga aikata irin wayannan mummunan abubuwan da suke yi, sannan su bi bayan jami'an tsaro a haɗa tare domin a daƙile abin da ke faruwa.
To haka nan fitarwa akwai wata raɗe da take yawo a bakunan jama'a cewa wasu matasa sun sake balla ofishin hukumar kwastam da suke kwashe makamai. Akwai tabbaci a wannan?
To a gaskiyar lamarin da gaskiya ne sun yunkuro tun da safe jami'an mu suna fama da su, kuma sun zo sama da mutane 2,000 suna taru wurin domin su shiga, domin kasan sun san akwai wasu irin abubuwa wanda yake kama da abinci a wuraren. To amma maganan tabbacin ko akwai makamai a yanzu haka hukumar mu suna gudanar da bincike, ba za mu iya tabbatar ko akwai ko babu sai sun gudanar da bincike sannan mu san tabbacin idan har akwai hakan. Kira dai farkon fari zan kira iyaye domin su sani labarin da ta riga tabbas zuwa kan cewa idan sun ɗibi abubuwan nan suna kai cikin gidaje ne, sannan wasu iyaye suna karɓa su koye ma ƴaƴansu su ce musu su fito su je kuma su kawo wasu. To wannan abu ne wanda yake da muni ƙwarai da gaske. Muna kira da iyaye dukan su su yi haƙuri su fita al'amarin wannan abu, su hana ƴaƴansu, domin abu ne wanda ya yi sata ne, kuma duk wanda aka same shi da shi ya sani zai fuskanci cikin hukuma. Sannan kuma idan kana makwabci ka san akwai wayanda suke zuwa su ɗauki na kayan mutane su kawo, domin a kira da su shiga bayan jami'an tsaro su ba mu labarai domin a gudanar da bincike a gano haƙƙin mutane da suka ɗauka. Sannan kuma muna kira ga su matasa, domin yanzu ka ya wuce matasa, za ka ga tsoffin mata, za ka ga mata masu ciki, za ka ga yara ƙanana masu shekara 8, 9 har zuwa 10 kuma sun shiga sahu suna aika aikin irin wayannan abubuwa. Muna kira da su su sani fa hukunci ba zai fara a kan kowa idan har aka ɗauka, maimakon a su fuskanci fushin hukuma da ya kamata su daina su mayar ma mutane dukiyoyin su. Sannan kuma yana tabbatar ma al'umman jihar Adamawa mun ɗauki matakai na daƙile wannan abin, kuma muna nan gudanar da bincike, duk wanda aka samu da wannan abu za a gurfanar da shi gaban kotu.